Takarar gwamna a jam'iyyar PDP ya iso Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Hukumar tantance jami'o'i ta ƙasa ta ziyarci Jami'ar Huda da ke Gusau domin tantancewa. Hukumar shige da fice ta ƙasa ta ce ta kori jami'anta huɗu tare da rage ma 14 ai girma. Hukumar lafiya ta gwamnatin tarayya ta ce za ta riƙa yin gwajin cutar murar mashaƙo ga fasinjojin da ke shigowa a ƙasar nan. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran Al'umma TV tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Ga cikakkun labarun. Dubun dubatar mutane ne suka tarbi ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, daga garin Yankara zuwa Gusau, babban birnin jiha. Hakan ya biyo bayan nasarar da ya samu a kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Sokoto na mayar masa da tikitin zamansa ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. A lokacin da yake jawabi da ya iso a garin Gusau, Dr. Lawal Dare ya yi kira ga magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara da su zaɓi jam'iyyar PDP a matakin ƙasa da kuma jiha. Hukumar jami'o'i ta ƙasa ta ziyarci Jami'ar Huda da ke Gusau domin tantancewa. Shugaban kwamitin tsare-tsare da aiwatar da harkokin jami'ar, Farfesa Ahmad Shu'aibu Dan Fulani, shine ya karɓi bakuncin tawagar hukumar. Hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban yaɗa labarai na jami'ar, Barista Sirajo Usman Haske, aka kuma raba manema labarai a Gusau. Ya ce makasudin shine a tantance tsarin jami'ar wanda hukumar NUC ta kafa na kafa jami'o'i a Najeriya da sanin dacewar ba da lasisi. Ya ƙara da cewa fatansu a ƙarshen tantancewar shine hukumar tantancewa ta NUC ta gano dacewar Jami'ar Huda ta cancanci lasisi. Hukumar da ke kula da shige da fice ta ƙasa ta kori ma'aikatanta huɗu tare da rage ma 14 girma bisa wasu laifuka. Kakakin hukumar DCI Tony Akuneme ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a Abuja. Ya ce an sanya wa ma'aikatan takunkumi ne bayan sun bayyana a gaban kwamitin ladabtarwa na ma'aikatar. Akuneme ya ce matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin kawar da bara gurbi da kuma ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatin tarayya ke yi. Ya ƙara cewa an sake tura wasu ma'aikata biyu zuwa wasu wurare, yayin da 11 aka ba su wasiƙar gargaɗi, sannan aka yi wa ɗaya ritayar dole. Sanarwar ta rawaito kwamitin na cewa ma'aikatan 11 na ci gaba da jiran shari'a. Ma'aikatar lafiya ta gwamnatin tarayya ta ce za ta riƙa yin gwajin murar mashaƙo ga fasinjojin da ke shigowa ƙasar nan ta hanyar amfani da gwajin gaggawa. Daraktan ma'aikatar lafiya na sashen filayen jirage, Dr. Joe Perry Okatube, shine ya bayyana hakan a Abuja yayin taron mako-mako na ministoci domin bayyana ci gaban da aka samu fannin lafiya a ƙasar nan. Okatubo ya ce za a keɓe waɗanda suka kamu da cutar, sannan kuma za a sanya ido. Ya ce gwamnatin tarayya na ɗaukar wasu matakai kamar yadda ya dace don kiyayewa da halin da ake ciki na cutar mura mashaƙo. Za a gudanar da gwaje-gwajen kai na cutar a dukkanin filayen jiragen sama da ke ƙasar nan da iyakokin ƙasa da kuma ruwa. Da haka muka kawo ƙarshen labarai, amma kafin mu tafi ga bitar muhimman kanunsu. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP ya iso Gusau, babban birnin jiha. Hukumar tantance jami'o'i ta ƙasa ta ziyarci Jami'ar Huda da ke Gusau domin tantancewa. Hukumar shige da fice ta ƙasa ta kori jami'anta huɗu tare da rage ma wasu 14 girma. Haka kuma kun ji cewa hukumar lafiya ta gwamnatin tarayya ta ce za ta riƙa yin gwajin cutar murar mashaƙo ga fasinjojin da suka shigo a ƙasar nan.
A madadin waɗanda suka yi hidimar labarun, sai da na fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.